Mai saurare, barkamu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri mai suna Kisan Kanki. Inda muke karanto muku littafin Alkawari kashi na ɗaya. Wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Kuma yau ga mu a babi na 12. Sunana Muhammad, ai Muhammad a Soke Lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne a daidai lokacin da Gadiba ta je ta gidan su Ya Sayyadi. Har mahaifiyar Ya Sayyadi take bayyana cewa kar ka ƙara kiran sunanta. Ana cikin wannan turka-turka ne Uwa Tale ta fito a guje. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Bayan zuwan Uwa Tale, kalmar da ta fito daga bakinta shine, "Wannan kuma wace karuwa ce?" Wani irin kallo Gadiba ta yi wa Uwa Tale, ganinta a birkice, kululluɓa, baka wuluk, ga uban kumatu, hancinta ya koma ciki, mamaki ya kama ta. Ya Sayyadi ya ce, "Da Allah Gadiba ki haƙuri ki tafi." Haka dai jikin Gadiba a sanyaye, ita da ƙawarta suka fito daga gidan su Ya Sayyadi. Abin da ya faru kenan a wannan karan. Bayan fitarsu sun shiga mota, Gadiba kasa jan motar ta yi saboda jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Gashi kuma Muhusina ba ta iya mota ba. Haka dai ta yi wa direban ta waya, ya hawo babur mai kafa uku, ya zo ya ja su suka tafi gida. Suna shiga gida, Gadiba ɗaki ta wuce, ta kwanta ta fara kuka. Abin da ya tayarwa da mahaifiyarta Hajiya Ramma hankali kenan. Kai tsaye ta nufo ɗakin Gadiba ɗin, tana ƙwalla mata kira amma sam bata amsa ba. Soyayya ta mamaye zuciyar Gadiba, kuma ta zo ta akan gabar da Ya Sayyadi yana cikin ƙalubale ta kowace fuska. Hajiya Rama cewa ta yi, "A Gadiba, me ke daminki? Ban so na ganki a cikin kunci da damuwa. Wa ya taɓa min ke?" Jawo ta ta yi ta ɗora ta kan cinyarta, tana shafa mata bayanta tana, "Ki faɗa min me ke damunki? Shin a makaranta ne? Ko kuwa?" Gadiba kuka kawai take yi mai ɗaukar hankali. Hajiya Ramma hankalinta ya matuƙar tashi, ta jawo wayarta, ta kwarara wa mijinta Alhaji Maru kira akan cewa, "Alhaji, ko me kake yi ka bari ka dawo gida. Gadiba ba lafiya." Cikin tashin hankali Alhaji ya amsa cewa, "Me yake damunta? Kin gama dai bari gani nan zuwa." Alhaji da direbansa jawo mota ya yi ya kawo shi gida, inda ya shigo ko sallama babu, shi ma ɗakin Gadiba ya zarce. Yana zuwa ya zauna a daidai lokacin da Hajiya take ci gaba da tambayar Gadiba, "Me ke damunki?" Gadiba bata ce komai ba har sai da Alhaji Maru ya shigo. Ya ce, "Haba 'yar lele, ya ɗaya tilo tamkar da 'ya'ya dubu, menene faɗa mini?" Gadiba sake fashewa ta yi da kuka ta ce, "Daddy, in dai kuɗi zai sayi soyayya, don Allah ka taimaki rayuwata ka saya min soyayyar da zan rayu da ita."
Alhaji mamaki ya yi jin furcin da ya fito kai tsaye daga bakin Gadiba. Hajiya Rama ta yi sagalo tana kallon su. Ta kasa daurewa ta ce, "A Gadiba, wace kalma kike faɗa? Bayan ke mun riga mun yi magana akan cewa ɗan gidan hajiyan waje shi za a baki." Gadiba sake ƙwalla ƙara ta yi, ta fashe da wani kuka mai tarwatsa tunanin dukkanin wanda ya ji shi. Ni ba zan iya rayuwa da kowa ba idan ba wanda nake so ba. Alhaji tambayar ta to yi shiru, wane ne wanda kike so ɗin? Gadiba cikin shashshekar kuka, hawaye ɗaya na bin ɗaya, ta ce, "Ni babu wanda nake so a rayuwata da ya wuce ya sayyadin islamiyyarmu." Wani uban tsaki Hajiya Ramma ta buga, ta miƙe tsaye. Ai ko biki saki keta min mutunci na ba. Ƙawata ta taso tun daga ƙasar Dubai ta zo ta nemi alfarma a gurina na ganin ɗanta ya aure ki, amma ki je ki kwaso wani kwashi kwarab, warin takalmi, hula babu bukar, ki ce wai shi kike so. To wallahi ko asirce ki yi sai ya ƙyale ki, kuma ta Allah ba tashi ba. A nan garin har da wani ɗa namiji da i daidai da ke, da har wani zai fito ya ce yana son ki, ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Kuma ganin gajimare ba shi yake nuna shi ne ƙarshen sama ba. Ki shiga taitayinki. Alhaji Maru cewa ya yi, "Hajiya zauna, tun kafin a zo ga wannan gabar sai da na yi miki maganar wani hali ake ciki. Shin Gadiba tana son wadda kike ƙauna ko kuwa ba ta so? Kika ce min tana so. To, yanzu ga abin da ya biyo baya cikin 'yan kwanaki kaɗan." Hajiya sake miƙe a tsaye ta kasa zama, ta dawo dab da Gadiba ta ce, "Yanzu Gadiba, abin da zaki min kenan, abin da zaki saka min da shi kenan. Na kai wannan shekarun ba ni da hawan jini, ba ni da wata larura, amma yanzu so kike ki jefa ni a cikin bala'i. To shi kenan, in na mutu na barku, kya ji daɗin rayuwa, ko ma waye kike so ki je ki aura, amma ni ba da yawuna ba." Tana kuka, Gadiba tana kuka. Alhaji Maru ya rasa abin da yake mishi daɗi. Abin da ya faru kenan a wannan ɓangare. Daga ɓangaren ya sayyadi shi ma irin wannan turka-turka ce take afkuwa. Mahaifin ya sayyadi ya shigo gida, Uwatale ta fara tsalle tana kuka, tana faɗin, "Baba, ni ƙauye san tafi, ni wallahi sai na tafi ƙauye, wallahi ni ba zan sake kwana a wannan garin ba." Mahaifin ya sayyadi ya ce, "Haba ‘yata, me ya faru? Zo ki faɗa min." Ba hi ne ba ya kawo karuwa hannun gidan, kuma da ya kawo ta ma, ya kawo ta ma har take zagi na wai ‘yar ƙauye, wai ni ce ku lulluɓa. Abinda a ƙauyenmu idan muka tafi ɗebo ruwa da jaki mutane ya kallo na suke suna so na, amma yanzu ya zo ya ci mutunci na. Ta sake fashewa da kuka, wanda ya sanya mahaifin ya sayyadi da mahaifiyarsa hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Mahaifiyar ya sayyadi ta ce, "Uwatale, ba ni na ce ki shiru ba, ko ban isa in ce ki shiru ba? To ki haƙuri, in dai mu muka haifi ya sayyadi, to ke matarsa ce." Ya sayyadi shi dai bai ce komai ba, hankalinsa ya yi matuƙar tashi.
Domin ya rasa ina zai sa kanshi, ganin yarda rayuwar shi take cikin ƙalubale kala daban-daban. A lokacin da yake sanya tsammanin zai auri wadda yake so ya samu hutu daga ƙalubalen da ya tsinci kansa a ciki, to kuma a wannan gabar nema yake sake shiga wani sabon yanayi na tashin hankali. Wayyo rayuwa! Daga ɓangaren gidan su Lila, mahaifinta ya fitar mata da miji wanda yake fatan ta aura, amma kuma sam Lila ita ta ƙi amincewa, domin ta fito ta faɗi gaskiyar lamari, ta fa babu wanda take so a rayuwarta face ya Sayyadi. Abin ma da ya sanya mahaifin ya Sayyadin kenan yake sake yin mamakin yadda ake kawo ya Sayyadin hari, domin magana ce kawai da ya shigo gida bai ba. Amma mahaifin Lila ɗin ya sami mahaifin ya Sayyadi a masallaci bayan sun yi sallar azahar, yake bayyana mashi cewa yana nemar wa 'yar shi auren ɗan shi. To amma bai ce komai game da abun ba, ya ce za su tattauna da mahaifiyar yaron. To kuma da ya shigo gida ga abin da Uwatale take dama dai shi mahaifin ya Sayyadi tuntuni ya gama zartar da hukuncin cewa ɗan shi Uwatale yake so ya ga ya aura, tunda shi yana magana ne akan tsatso da kuma ƙulla kyakkyawan zumunci. To, wannan kenan a cikin irin turka-turkar da take afkuwa. Daga ɓangaren Muhsina, abin ya tsaya mata a rai fiye da yadda ya tsaya wa Hajiya Ramma, domin ta fuskanci cewa zuciyar Gadiba ta mace matuƙa akan ƙaunar ya Sayyadi. Abin da ya dugunzuma mata tunani kenan. Ƙwaƙwalwarta take ɗaukar zafi, zuciyarta tamkar ta fito ta fashe. Ji take yi, wanne boka ko malamin tsubbu za ta hara don ganin ta ruguza soyayyar ya Sayyadi da Gadiba. Can ƙyalƙyalewa ta yi da dariya ta ce, "Na gano bakin zaren, in dai ni ce Muhsina, to sai na lalata soyayyar da ke tsakanin Gadiba da ya Sayyadi, kuma sai na ƙulla wa ya Sayyadi gadar zaren da idan ya hau zai afka ciki, ba kuma zai sake sha'awar zaman ma wannan garin ba. Wallahi, na rantse da sarkin da yake busan numfashi, sai na tarwatsa rayuwar shi. Mu zuba mu gani, ni ina raye a ce ya Sayyadi ya auri 'yar attajirai wadda nake samu da ita na rage, wallahi bai isa ba. Dukkanin wani sharri na 'ya mace, salo-salo na tashin hankali zan nema don tarwatsa ƙaunar da ke tsakanin ya Sayyadi da kuma Gadiba. Na gano." Ci gaba ta yi da wulla hannu da surutai. A daidai lokacin da jikin Gadiba ya yi tsanani, ko tashi ba ta iya yi, aka kinkime ta aka kai ta asibitin da ta saba ganin likita. A yanzu haka ana ta gwaje-gwaje a kan Gadiba, tana kwance a asibiti. A daidai lokacin da Muhsina ta nufi asibitin. Shi kuwa Alhaji Maru yana cikin tsaka mai wuya, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ta bayan fage, Hajiya Ramma ta ba wa jami'an tsaro umarni da su gaggauta kamo ya Sayyadi. A yanzu haka ma sun bazama neman ya Sayyadi, inda suka je wajen ɗan lambu mai kayan miya da motoci guda biyu. Suka dira a guje suna tambayar ɗan lambu, "Ina yaronka?"
Wanda yake taya ka wannan ƙazamar sana'ar taku. To tun da baya ji, bai yarda da talaucinsa ba, rayuwarsa a gidan kurkuku zai kare ta, in ji wani ɗan tuburburin ɗan sanda. Ya ce, wallahi yau bai ma bullo ba kwata-kwata, dama kuma baya zuwa sai ya taso daga makaranta. Taka motar su suka yi a guje da jiniya, amsa kowa na tashi. Suka tada ƙura, suka tula dukkanin wanda ya zo sayan kayan miya gurin, suka nufi makarantar su ya sayyadi. To masu saurare, gashi mun kwararo kuma lokaci ya riga ya cin mana. Sai ku biyo mu a shiri na gaba, babi na 13, domin jin yadda turka-turkar za ta kasance. Ga masu sha'awar a rubuta tarihinsu, ko tarihin wani nasu, ko ahalinsu, ko kuma rubutu a kan wani abu, a rubuta a karanta domin ajiye wannan tarihi don 'yan baya. Kuna da damar kiranmu a kan lambar waya 07034535578. A madadin mawallafin wannan littafi MIM, sai kuma ni da nake karantowa sannu a hankali ta cikin wannan shiri mai suna Ki San Kanki, nako Muhammad Ai Muhammad a soke lefe nake cewa saduwar alkhairi.